Assalamu alaikum, 'yan uwana 'yan jihar Bauchi da kuma Najeriya. Muna godiya wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da manzon rahama da sauran shugabanninmu da sauran 'yan uwanmu, masoyanmu maza da mata. Ni Ƙauran Bauchi ina gode muku bisa wannan al'amari da ya faru da ni, kuma cikin ikon Allah da rahaman shi ina nan lafiya. Duk abin da ake tsoro na yanda wannan ciwo na corona yake kawowa bana da shi. Yanzu haka ina nan cikin ƙoshin lafiya, kuma daga nan inda Allah ya ajiye ni cikin jarabawansa, muna tattaunawa, muna ba da kudurori inda mataimakina Sanata Baba Tela yake bi sako-sako, kuma yake ɗaukan matakai da kwamiti da na kafa don a samu yadda za a samu maslaha. Ina godiya, ina ganin abubuwan da nake faɗi a cikin wannan yanayi da na samu kaina suna yiwuwa. Allah ya saka da alheri. Ina kiran 'yan uwanmu su bi abin da gwamnati za ta faɗi, don ana kawo wayannan ƙudurori ne saboda kiyayewa da kuma kyautatawa. Insha Allah mu a gwamnatance daga nan za mu ga yadda za mu kawo maslaha ko kuma mu yayyafa ruwa wa mutane cikin wannan mummunan annoba da muka samu kanmu. Allah ya saka da alheri. Ina godiya wa 'yan uwanmu da iyayenmu da masoyanmu, musamman ma malamanmu da shugabanninmu wanda suka kira, wanda kuma suka aiko gaisuwa iri-iri da kuma ɗimbin addu'o'i da ake mu. Ni wannan al'amari da ya faru da ni ya zama tamkar jarabawa ne, kuma ya zama alheri, saboda ya sa ni na zauna na dogon tunani, kuma insha Allahu in na fito, Ƙauran Bauchinku zai zamanto shugaba mai adalci kuma mai ɗaukan ƙudurori wanda zai zama mai amfani wa al'umma. Na gode, Allah ya saka da alheri.